Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai wannan tambayar da ke cewa meye hukuncin mace ta yi zihari da mijinta. Asali meye zihari? Asalin zihari shine namiji wani abu ya shiga tsakanin shi misali da matar shi ko abin da ya kama da haka, ya ce ma matar shi in dai misali ya ƙara kwanciya da ita, kamar ya yi kwanciya ne da uwar shi da ta aihe shi, ko wata daga cikin matan da suke muharramai gare shi haramci na har abada, kamar ƙaunar shi, kamar yar shi misali. To yin wannan a musulunci haramun ne. Da Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Wannan mummunar magana ce mutum ya faɗa, kuma magana ce ta ƙarya, don matarka matarka ce, mahaifiyarka da kuma ma danginka muharramai danginka ne. To namiji idan yayi irin wannan game da matar shi, to Allah ya ba da ƙa'ida a cikin Ƙur'ani. Ƙa'ida ta farko, fa tahriru raqaba. Mutum zai nemi bawa ya ‘yantar da shi kahin ya sake koma yayi kwanciya da wannan matar. Idan ya zamanto baya da ikon ya ‘yantar da bawa ko kuma ba a samun bawan, Allah ya ce to faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Wanda bai samu abin da zai yi kafarar da shi ba ta ɓangaren ‘yantar da bawa, to ya azumci wata 2 jere ga juna, ba ajewa ko da ɗaya rana. Da za a yi azumin wata 2 ɗin ya rage mai kwana guda sai ya aje, to an koma banza kenan, sai ya sake. Da haka wata 2 jere ga juna. Idan ya zamanto mutumin misali marishi lahiya ne, irin rashin lahiyar da ba a iya azumi da shi, ba zai iya azumi ba a rayuwar shi gaba ɗaya. Ko misali dattijo ne wanda tsuha ya kai mai karon da bai iya azumi, sai Allah ya ce idan baya da iko akan wannan fa it'amu 60 miskinan, to sai mutumin ya ciyar da miskini 60. To wannan ƙa'ida ta wannan zihari asalin shi shari'a ce da ta shahi maza. Amma sai aka samu mace ta samu matsala da mijinta, sai ta ce misali in ta kwana da shi, ta kwana da uban da ya aihe ta, ko ta kwana da ɗanta na cikinta misali, ko ta kwana da wanta misali. To mace nata hukuncin shi hukuncin rantsuwa ne, ba a ɗaukar shi hukuncin zihari irin na namiji. Shi namiji shi ne adda waccan ka'ida da muka yi bayani ta farko. Amma ita mace, abin da malamai suke tabbatarwa, mace ba ta zihari, sai dai nata zai ɗauki hukuncin kaffaratul yamin. Me kaffaratul yamin? Shine kaffarar rantsuwa. Kaffarar rantsuwa kuma matakanta kamar haka ne. Mataki na farko shine ababe guda uku ne mutum zai yi. Cikin uku ɗin kowanne yana da ‘yanci. Ko mutum ka ‘yantar da bawa, idan baka da ƙarfin sayan bawa ko ba a samun bawan, to kaga wannan shi akwai rangwame game da lamarin shi kenan, tunda ba a samu. ‘Yantar da bawa, bayan ‘yantar da bawa sai yi ma miskinai guda 10 tuha. Yi ma miskinai guda 10 kai musu tuha. Ko kuma ka ciyar da miskini 10, kamar yadda Allah ya bayyana a cikin Qur'ani. In mutum kafarar rantsuwa ta kama shi, ɗaya daga cikin waɗannan guda uku za yi: ko ya ‘yantar da bawa, ko ya ciyar da miskini 10 abinci, ko kuma me ya yi musu tuha su 10 ɗin. Ɗaya daga cikin ukun nan zai yi. Sai in ya zamanto baya da ƙarhi, baya da ikon yin ɗaya daga cikin guda uku ɗin nan, to a lokacin sai ya yi azumin kwana 3. Amma idan yana iya ciyar da miskini 10, to ba zai yi azumi ba. Ko idan yana iya yi musu tuha, ba zai bar wannan bai je yi azumi. Kenan sai ta yi azumin kwana 3 idan ba ta da iko na yi ma miskini 10 tuha ko ba su abinci, ko ba iya samun misali bawa. Sannan abu na ƙarshe, yana wajaba akan musulmi ka kiyaye harshenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Falyaqul khayran aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah yadda za a yi tashin kiyama, to in za ka yi magana ka ga yi alheri, ka ga yi alheri, ko ka ja baki kai shiru. Da dama daga cikin maza da suke gaya matansu irin waɗannan maganganun, ko matan da suke gaya maza su irin wannan maganganun, daga baya kuma sai ga soyayyar ta dawo, sai kuma a koma ana bibiyar malamai meye hukunci, me ya kamata a yi. Sannan in ba wauta ba da rashin hangen nesa, yaya mutum za ka kwatanta matarka da uwar da ta aihe ka? Ka rasa sakamakon da za ka yi ma uwarka shine sai ka kwatanta matarka da ita. Mace ta rasa abin da za ta saka ma ubanta da shi, shine sai ta ce mijinta in dai ta ƙara kusantar shi ta kusanci ubanta. Kimar ubanki kenan idonki. Da haka ya kamata mutane su san da cewa wannan sakin baki ne, wannan wauta ce. Shi yasa Allah ya gaya cewa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Magana ce mummuna mutum ya faɗa, sannan kuma magana ce ba ta ƙarya. Da haka Allah madaukakin sarki ya tsare. Wallahu.